Ba wanda zai zo ya uzura ma ya ce ma dole sai ka buwa ne. Ko akwai wannan? Babu shi. Ba wani mutum da za a zo a ce ma wai wannan mutumin wai sai ka bi shi, babu shi. Wanda ya zama wajibi ka bi shine Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan su ne suke da da'a mustaqilliya tasu. Shi sa Malam Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce kaga Allah rufe ido ake a bi shi, manzala sallama rufe ido ake a bi shi. Shi sa za ga gurare dama Allah sai ce ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha, sai maimaita ce wa ati'ur rasula. Saboda Allah yana da in ka rufe ido ka bi Allah aljanna zaka, in ka rufe ido ka bi manzon Allah da aljanna zaka. Amma gurin malamai da shugabanni sai ce wa ulil amri minkum, da majibinta al'amuranku. Wanda daga cikin sahabbai suka fassara majibinta al'amuran su ne al'umara wal ulama, su ne malamai da shugabanni. Kuma gaban aya sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja in ja a cikin wani abu, ma'ana wato malami ya ce kaza, kai kuma ka ce kaza, ko shugaba ya ce kaza, kai kuma ka ce kaza, to ya za a yi? Sai ce farudduhu ilallahi war rasul, sai kuma da shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan matsalar ku ɗauke ta ku auna ta da Qur'ani da Sunna. Duk wanda magana ta bi dacewa da Qur'ani da Sunna to shine akan daidai. Amma ba wanda za su ba za ku yi wannan ba sai in kun zama in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Shi yasa dan mu gane Allah na da da'a mustaqilliya tasa, annabi yana da da'a mustaqilliya tasa, sai da Allah guri biyar Allah in ya ce atiullaha sai ya ƙara maimaita sai ce wa atiur rasula. Misali cikin suratul ma'ida ce wa atiullaha, sai maimaita ce wa atiur rasula, sai ce wahdharu. Haka cikin suratul nur ya ce qul atiullaha, sai ce wa atiur rasul, fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum, sai ƙara cewa in tuti'uhu, in kawo manzon Allah sai salama tahtadu za ku shirya. Yace ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul, sai ya ce wala tubtilu a'malakum. Kaga nan ma ya maimaita. Sai Suratut Taghabun, wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. To wannan bi da zaka yi wa Allah da bi da zaka yi manzon sallama sai ya zama akan fahimtar magabata tun daga sahabbai da tabi'ai, saboda manzon Allah sahabbai ya karantar, dan haka sun fi kowa fahimta. Sahabbai tabi'ai suka karantar, sun fi duk na bayan su fahimta. Wannan ayar da wannan hadisi sai ka auna ta da sahabbai da tabi'ai, me suka ce? Amma bayan wannan ba wani mutum da za a zo a ce dole sai ka bi shi, babu shi. A ce dole sai ka bi wani zaka shiga aljanna, babu shi. Ba wata ƙungiya da za a ce dole in sai ka shiga zaka shiga aljanna. Amma dai dole ne sai ka bi Qur'ani, ka bi hadisi, sannan zaka shiga aljanna. Ko ka ce kana izala ko baka ce kana izala ba, in dai kana aiki da Qur'ani da hadisi akan manhajin magabata, akan fahimtar magabata, to kai Ahlus sunna ne, kuma zaka shiga aljanna. Muna gane? Kuma zaka shiga aljanna. Ita ƙungiyar izala amfaninta shine kullum a ringa rayar da sunna ana kashe bid'a. Dole ne ƙungiyar sai ta yi aiki da wannan. Ita kanta ƙungiyar idan bata zama tana rayar da sunna din ba, tana kashe bid'ar ba, to ba lalle ba ne sunan ya hau kanta. Shi sa wani ya ce wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqirru lahum bidhaka. Kowa sai ai Laila ni take so, Laila ni take so, amma ita Laila ta ki cewa tana son wani a cikin su. Kaga duk ƙarya suke kenan. Ma'ana dan ka zo kana cewa kai ne Ahlus sunna, kai ne izala, kai ne kaza, sai zama ba aiki kake da sunnar ba. A'a, ba ihya'u sunna din kake ba, wato ba izalatul bid'a din kake wai Iqamatus Sunna aikata ba, to ƙarya kake, ƙarya ne. Sai dai ga aikin ka yana duk inda bid'a take ƙoƙarin kawai da ita kake. Kar ya zama kawai kai izalar ka sai watan maulidi ya kama. Eh, wani izalarsa kenan watan maulidi ya kama ya kafa lasfika ya zagi wanda ya ga dama. Ai maulidi bid'a ne, ai kaza, maulidi ya fi kashi, kashi gwanda kashi da maulidi gwanda kaza da kaza. Da sai na ga wani wala wani shi ma sai ya magana, sai ce sai yake cewa in dai an ce gwanda kashi da maulidi to sun yadda, to amma gwanda kashi kuma da izala. Haka ya faɗa. Ya ce hujjar da ake bayarwa shine akwai babin tsuguno a ban ɗaki, babin yadda za ka yi kashi a cikin littattafan fiƙihu.
Amma babu babun maulidi a cikin littafi, ko akwai? Shi ma sai ya ce akwai babun yadda zaka tsuguna a ban ɗaki a cikin littafin fiqh, amma ba inda aya ko hadisi ta zo ta ce ga wani abu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Shi ma kai faɗa. Da haka aiki ne abun. Shi maulidi baka buƙatar ma sai ka ce biɗa ne, duk wanda yake ya san biɗa ne. Ita ko biɗa ba a samun lada.